Excellency, wannan harkar fa da kake gani ba fa a saurarawa, ba fa saurara mata za mu yi ba. Mutumin nan tunda mun biyo da shi ta duk inda yake tunani ya ki yadda. To mu nemi 'yan iska mu samo musu kayan haɗi, kayan shaye-shaye.
Kwaya kenan?
Eh.
Wato ka daɗe baka kawo shawara mai kyau irin wannan. Mutumin nan na da bala'in taurin kai.
Kai fa ka naɗa shi. Shi din banza, amma ji inda yake mana.
Ina ga cikin kai shi akwai dutse. Irin su ne wanda wurin haihuwa su ja kafa sannan ya fita ya zo duniya. A ai ma duniya ana lada kafa shi dai yana waje, yana ciki, yana so kashe washi. Sai an jawo da kyar ya fita sannan ya zama mutum. Shi yasa za ka ga an fi mutum akwai taurin kai da yawa. Ba kamar wancan wanda na ce haka shi ma wajen mu. Ai ka ga mutum sunan shi ya haɗa da shekaru da yawa. Ko a ce maka da akwai shekaru, akwai wani abu.
Eh, akwai takwas ne ai.
Akwai.
Akwai taranni.
Iri su.
Akwai shekaranni.
To wannan ne ya wala da uwan shi guda yawa.
Aha.
KU! KKU! KKU! Wawa! Wawa! Wawa!
Jama'a, salamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, mu ne 'yan takarar nan. Ga mai gidana, ga ni ne mataimakinsa. Mun fito wannan takara ne don mu taimaka mutane ko mu wawashe abin da aka tara. Ina fatan kun gane. Wannan mutumin ya san jama'a, jama'a sun san shi. Ya san abin da ya kamata ya yi muku. Saboda haka ku saurare shi.
KKU! KKU! Wawa! Wawa! Allah ba mu iko wawushe wannan abu. Kamar yadda muka fito wannan takara, jama'a, idan kun zaɓe mu, to kowa zai huta. Za mu ɗauko famfo tun daga Biriwiri, za a kawo muku giya kyauta nan. Ok, za a canja, za a kawo muku zoɓo rodo.
Yawwa.
Tun da ba shan giya, ba shan giya nan. Ok, ok. To, amma yanzu kuna ci kwakwa ko? To, za a kawo kwakwa, za ku ci kwakwa. Idan kun zaɓe mu, akwai za a riƙa lodin kwakwa, tun da ba suka sha nan, za ku ci kwakwa.
Ba na ba.
Sannan da kuka gani nan, ba ƙaramin ɗan iska ne ba.
Eh, mutumin kirki
ke. Ɗan iska sosai.
Eh, smart guy kenan.
Smart and very smart.
Eh, gaskiya ne.
Idan ana magana yadda za a yi gyara ne, to za a maku gyara. Nan gaba, abu da za mu riƙa yi, wanda tun da babu titi, ha? Za mu sa a ɗora igiya, a yi pipe, a ɗora igiya a sama. Daga nan idan za ka yi tafiya, za ka riƙe igiya kamar biri, sai ka je su, sai ka riƙe wata su haka je da za ka je, ba ya hau mota ba.
Ranka ya daɗe, ba kowa ne zai iya ba. Zuwa za a yi.
A'a, to reduce fuel economy. Saboda a rage hawa titi da yawa, kuna taka mana titi da yawa. Za a riƙa riƙe igiya, sai a tsalle, sai ka kama ɗaya, sai ka tsalle da aka je daga nan ka je.
Saboda a rage wahalar man fetur.
A rage wahalar man fetur. Sannan kuma Wanda suka zaɓe mu, ba za mu bar ku a banza ba.
godiya muke.
Za a kawo inji nan, me na ce a nan?
Na mene?
Tuwo. Tuwo miyan kuka.
Eh, tuwo. Injin nika.
Za a kawo inji tuwo, inji nika. Sorry. Za a kawo injin nika na tuwo miyan kuka da miyan kuɓewa.
Ready made kenan.
Ready made.
Tuwo ready made za a riƙa ci.
Aha.
Da an nika da kuka miyarsa zai fito.
Ku zaɓe mu. Za mu gyara maku hanya, za mu gyara titina, za mu gyara kwalbati, za mu gyara rijiya, za mu gyara famfo, za mu gyara wuta, za mu kunna wuta, za mu
Ne ka koma da rigima.
A'a, muna kunna wuta ke saka mu. Za mu kunna wuta ya kama, wuta zai kama mana. Gidan kowa Allah inda mu sai ya kama da wuta. Wuta na koma electric. Aha. To, kowa gidan shi zai kama da wuta kun zaɓe mu. Sannan kuma kowa zai samu ruwa, amma don Allah a taimake mu saboda mu samu dama da za mu daka a cikin wannan jami'a.
wawa
Wannan dai ba shine zuwa na na farko nan. Na zo na
saba da babbar riga ba.
Na zo, na zo, na zo, na zo, na zo. Ya kamata wannan zama mun yi settlement da kai na ƙarshe. Ka yi cooperate, ka ji daɗin duniya. Ka ƙi cooperate, ka sha wahalar duniya. Abi?
Gaskiya ne, Excellency.
Kamar yadda kana gani, ko kai baka samu walwala ba, a idonka zai nuna maka gidanka an samu walwala. A idonka za ka ga miyan gidanka ya fara canzawa, ko da ba ta hannunka ba ne.
Exactly.
Da idonka ka sani cewa kayan da matarka na sa ba irin na da.
E don change.
Ko haka ba?
Gaskiya ne.
E don change.
Yes.
Za ka ga cewa abu da na zuba cikin fridge, e don change.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na san da ne bai kai wuce pure water.
Eh, gaskiya ne.
Amma yanzu za ka ga juice kala kala.
Gaskiya ne.
Ha?
Ba da kai na magana da shi.
Eh, gaskiya ne.
Kaka, amma ka ci gaba da gaskiya. Kana ji ko? Kamar da ido kana gani, in ma kai ba uba ka ba kai shi, to a gidanka ana ci.
Gaskiya ne.
Karya mutum ya ce bai da yunwa gidan shi.
Gaskiya ne.
Ha? Don na tabbata ko rasuwa ne, Hausa ce ko yi rasuwa bai je kabara. Idan an ga koma ya kafe, an dora jikinka, ala zai saya cat saboda Na rod.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ala.
A Excellency, na farko gaskiya ta ce ta sa ka bankaɗa, ka caje, ka hanga, kaga babu wanda ya cancanci da ya zama shugaban zaɓe na ƙasar na sai ni. Saboda haka, zancen ka ce in take in yi abin da na ga dama bai taso ba, ba zan ba, ba na yi ba, kuma zan ba. Saboda haka, ka je ka nemi talakawa, talakawa su zaɓe ka, don ni duk fatin da ya ci zan faɗa.
Kana magana da shi ne?
Da kai nake magana.
Shi yasa muka ingizo ma nerori.
Naira ba taka bace, ba tawa bace, ta jama'a ce.
Amma waye yana da makullin naira ne?
Wani kuma yanzu kuma waye zai yadda kai? Waye zai yadda kai?
Rashi idan ba naira.
To ka gwada naira.
Akwai
naira, zan nuna gaskiya.
Za ka yi adawa da ni ne ko kuwa?
Idan kuma ni abin da
A idan ma na ci zaɓe za ka hana ne?
Zaɓe wani duk fatin da ya ci ni shi zan faɗa. Ina na kan baka.
Idan fati na ci zaɓe za ka ba da.
Idan duk fatin da ya ci shi zan faɗa.
Musamman ta
Your Excellency, idan ka ɗauko tarihin siyasar ka, rankatakaf, ka gaya min ina ka taɓa tsaya zaɓe aka zaɓe ka. Duk sai wani fa ya kau kai ya ɗora ka.
A shi yasa ina zama mai sa'a.
To ai mai sa'an kenan.
To ka shirya.
Kai ma ka shirya.
Ka shirya.
Kai ma ka shirya.
Za ka kau a ɗora wani.
Wallahi karyanka.
Kuma ina na kan gaskiya.
Ba za ka bi mu ba kenan.
Kana nufin komai ya
Ba za ka bi mu ba kenan. Shege, in ba ka bi mu ba, matan ka bi mu. Ko matan ka bai bi mu ba, kuɗi zai bi mu.
Wai shi wannan me yake so a masa?
A'a, sai mun ci tukunya mu ba shi da kyau. Ai ba magana wasa ba ne nan. Baki ne baki fama.
Excellency, ni na san abin da za a yi.
Akwai different section.
To wane ne?
There are so many different ways to catch a fish.
Which one?
Akwai hanya da za a kama kifi da yawa. Kasan wani yana jifa kamar raga-raga a kama. Wani kuma akwai abu kala kala. Akwai wani abu da yana haka. Ana kama ciki. Ko ba shi ya zo da ya ci abinci da zai riƙe mishi.
Fatsa fatsa kenan.
There are so many ways to catch a fish.
Eh, gaskiya ne.
Ai mu
Ana kama kifi da hannu ma ai.
Ana kama shi da hannu. Ana kama shi da hannu.
Excellency, a kama shi da hannu.
Ke sa kullum nake gaya miki. Ke baki taɓa ganewa ba ne. Amma yau shi dama rayuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Tashi za ku.
Lafiya?
Tashi za ku, ku tattara kayayyakin ku gaba ɗaya ku koma ƙauye. Koma can gida.
Kuma sai mu tafi mu barka?
Ni ku banna nan. Saboda idan na rayu, to in ma ban rayu ma dai, ni dai zaɓe dai gashi na yanda zaɓe ya kama haka zan yi. Ku tattara ku tafi, takardun gidaje na da nake da shi, duk abin da na mallaka zan baki a hannunki. Sai ki riƙe a hannunki, in Allah ya sa na rayu shikenan, ma ba rayu ba ku riƙe, ke kika san yanda.
Kuma sai mu barka a nan kai mu.
Waye shugaban zaɓen nan? Ni ne. Tashi za ku yi, ku je maza, saboda abin nan yanzu duk gari ya ɗumame, ba wanda idan jama'a yake kai iri na. Ku zo ku zauna. A zo a yi ya kwance ruwa kwance, ku tafi kawai. Idan Allah ya sa na ƙetare shi kenan, ba ƙetare ba to haka ta kama. Amma ni kan ba zan canza ba.